Wannan mun san muna da gwalagwalan abubuwan da babu inda za ka je ka same su, ba waliyin da za ka je ya faɗa abin da Shehu yake faɗa cikin manzon Allah. Ba inda za ka je ka ji gundarin sirrin sanin annabi ko gane martabobinsa ko darajojinsa a waƙoƙi ko na waye, kamar yadda yake a cikin baitocin diwanin Maulana Shehu. Da kansa Shehu ya faɗa cewa shi in ya tashi yin yabo yana tattara diyabanni ne sannan ya guda ɗaya. Diyaban masu yabo alai salatu lahi summa salamuhu wa ajma'u madhal Hashimi wa uwallifu. Sai na tara yabannin ba Hashimin dangi da magabata da suka yi da majinkirta duka, sannan sai ni kuma na yi. To kaga ashe namu na musamman ne, sai mu gode Allah.
Alhamdulillah.
Sannan komai da za a faɗa samun hakika, a gane hakika mutumin zon Allah sallallahu alaihi wasallama da sufofinsa baɗiniye suna da wuya a wajen mazaje, ba a samun su sai dai a wajen Shehu radiyallahu anhu. Shi da kansa ya ce wato waƙoƙi na tana ƙunshe da sufofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai wuya samu ta hakika, wacce take marashin tamka ce. Ba a samun sanin abin da muke faɗa na sifofi na manzon Allah sam. Kasan Shehu da balaga da dakusar da zancen mai magana da karɓe hujjar mai hujja. Idan wani zai ce to Shehu ya ce abin da nake faɗa bashiriya ausaful amini wa innaha adimatu kub'in, ba ta da tamka, ba irin ta, ba a samu, ni waƙoƙi na abin da ya tare kenan. To kaga wani zai ce to Shehu ba a samu, ba ta da tamka, ba ina za a je a samu, kai kuma Shehu ya aka kai ka samu ko? Sai ba da amsa da cewa fa'awa Ahmadu yusrihu, annabi Ahmadu ne yake bayyana man da yake gaya mun, yake raɗa mun, sai in faɗa abin daga annabi ne minhu ilaihi.
sallallahu alaihi wasallam
Dama tun farko haka ya gaya mana. To saboda haka sai mu kula sosai, in dai mun kula da haka za mu sami wato ƙaruwar shauƙi da ƙaruwar sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mun samu saninsa to za mu samu sansa, in mun samu sansa kuma za mu samu binsa. Sai an san abu ake sansa, sai an so shi ake binsa. Saboda haka muna gode Allah, Allah ta'ala ya ƙara mana shauƙi, kuma abubuwan da muke ji Allah ya ta zuba mana su da falalarsa da ainihin karamcinsa a cikin zukatanmu su zauna muna masu ƙaruwa da shauƙi da soyayyar manzon Allah. Sannan Shehu Allah ya saka masa da alkhairi, ƙara masa faida da karama, mu kuma Allah ya ƙara mana imani. Wannan shine kalmomin da muke yi, kuma mu tsaya sosai, ba ruwanka da kowa, kawai kai ka zama da gaske ba tare da dakatawa ba. Diwanin Shehu ko a ina. Allah ya ƙara annabi da alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
حرف الياء.
نعم.
يحيج تشمير الحجيج ويسعف على العجب والتهيام حقا ويذنف. يسير بهم فلك الهواء قد أصبحوا ضيوف وليسوا بالنبي تشرفوا. على ساكني سمعي وهنيه فإنني تلفت بهم ودا وإني أنصف. عليه صلاة الله ثم سلامه يقول بها لي عند أحمد موقف. بتوت مياد كموحنا وقد نام كل الناس والقلب يرجف. يعنسني تمسي وسري ومثبري وأنسج مدهي والدموع أكفف.
أجاور خير الناس حقا بطيبة دوال فلا إني لديه موقف. دوال القرى والبيد حتى كأنما دنا فتدلى لي ولي باب موقف. يخيل لي حتى كأني رأيته جارا وهم في بالجوار منطق. فإنني كقاصد كافور بلا لا وأشرف. خريف شتاء الدار ذكر محمد ومدهك عندي منقبع ومصيف. ونومي وبعثي في شحود نبينا سواء فللأخيار لا أتشوف. على كل حال لا أرى غير أحمد جميلا كريما يبنو الليل يوقف. وعيد عدوي لم يخفني ووعده سراب بقيع مدى الدهر يخلف. فلومي وقالوا بل وتقولوا ولا غير أني أقرأ الذكر أعرف. الحمد لله.
Na'am.
حرف الياء.
Nurul haƙi ko?
يحيج تشمير الحجيج.
Arafin ya Shehu ya ce, wato tashmirul hajiji, shiri da ɗamara na masu tafiya aikin haji su ne alhazai. Yuhayyiju.
على الوجد.
Yana motsawa a bisa raɗaɗi da ƙwanƙona na zuciyata na soyayya ga ma'abocin wato ainihin wannan waje shine Annabi Muhammadu.
والسحيان.
Yace kaga wata haya mi ko ƙwanƙona na raɗaɗi da zafin zuciya.
حقا ويجنف.
Hakika suna motsa min shi kuma yana mai ainihin rasar da ni lafiya da yana kuma wato ainihin samun baƙin ciki da damuwa.
ويسعف.
In ga alhazai na ta shiri ne kuma ina nan, amma ina can da shauƙin ne yake sa shiga cikin wannan halin na damuwa da raɗaɗin zuciya da ƙwanƙonar rai.
يسير بهم فلك الهواء.
Yace gashi kuma jirgi na wato fulku alhawa ko na sarari na hawa'i yana yin tafiya da su, shine jirgi na sama.
قد أصبحوا بيوف.
Hakika sai ga su sun waye gari a guri da ake ce masa Yufu na hanyar Madina.
وليسوا بالنبي تشرفوا.
Kuma sun yi tashawufi na tsinkaye ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga su can a hanya suna tafiya sun kusa shiga, ni ko ina ta hango su sai ina ta cikin damuwa da raɗaɗi ko yaushe. Allahu akbar. Biza za ta fito. Na'am.
سلامي على ساكني سلع.
Shehu ya ce gaisuwa na ya tabbata a bisa mazaunin guri da ake kiransa Sal'u, Madina kenan.
فإنني
Hakika ni Inyas
كلفت بهم وجدا.
Yace na kallafa wa kai na ƙwanƙonar rai da raɗaɗi.
وإني أنصف.
Hakika kuma ni ina mai yin insafi da abin da kaga na kallafa wa kan nan na wani tsananin shauki, to insafi ma nake, ina ɗan kawarwa, abin ya fi ƙarfin yadda nake ji.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يكون بحالي عند أحمد موقف.
Ya zamanto da hali na in samu matsaya a wajen Annabi Ahmadu albarkacin salatin nan namu gare shi, in je ga nan a Madina in tsaya gurin manzo Allah. Ina mai miƙa gaisuwa ta da salati da yabanni na ga ni gashi. Allah kai ƙara mana. Kai wa Shehu kai mana ka ƙara mana.
بشوت مياكي.
A cota mayaki kuma.
قد ذكرتك موهنا.
Hakika na ambace ka ya Rasulallahi wani yayin nan wannan lokacin da na sauka a cota a can wajen Shehu Abubakar Cota, Allah ya kara musu rahama. Sai ina ta ambatan ka ya Rasulallah. Shehu duk inda ya sauka bai da aikin yi sai ambato da yabo na manzon Allah. To yau ga ni kwaran a cota ina ambatan ka ya Rasulallahi.
وقد نام كل الناس.
Hakika dukkanin mutane a cota sun yi bacci.
والقلب يرجف.
Sai ga zuciya na uku yana ta makyarkata, yana ta ambato ga manzo Allah, yana ta girgiza.
يؤنسني درسي.
Yace a lokacin kuwa takardu na wasu ne suke ɗebe min kewa, cewa ga nan ba kowa, takarduna na rubutun yabon annabi su suke ɗebe min kewa. Yawwa.
وهبري.
Da kuma tawaduna.
ومزبري.
Da wato yu'annisuni dirsi wa hibri, da ainihin takarduna, wa mizbari, da kuma akwai wato sadarori na yaban da nake tsawarawa akan takardu, su ne suke ɗeba kewa gare ni.
وأنسج مدحي.
Ina mai saƙa yabanni na.
والدموع أكفكف.
Hawaye kuma ina mai kankame su suna ta kwarara, ina mai saƙa yabannin manzo Allah. Ina kwano? Kwanan bege. Kaji Shehu da annabi. Takaddan tawadar tsara suɗurorin gaban shine ɗeba kewar, ba zancen wani hira ko wani ya zo in je ina da ɗeba kewa da wani, sai kawai yaban annabi. Ina faɗin sifofinsa, ina zana shi, ina tafakkurinsa, shauƙinsa ya cika, ina ta kwararar da hawaye, ina ta kame hawaye, ina gogewa suna kwararowa, haka nake. Allah ya ƙara mana son annabi.
أجاور خير الناس.
Shehu ya ce ina maƙotaka da biyayyen mutane, shine annabi Muhammadu.
بطيبة.
A ɗaiba.
حقا.
Hakika ina maƙotaka da shi, gani nan na je Madina.
طوال الفلا.
Ina mai kuma nan naɗe, ina mai ɗawa ya naɗe mun jeji jijjika.
إني لديه موقف.
Sai ga na abin tsayarwa a wajensa, alhali ko ga nan na nan a Madina ta Kaulaha, amma ga na can a ɗaiba. Ya naɗe mun jejijjika, ga na a tsaye a gurinsa, ina tare da shi, ina yabansa, ina shauƙi.
طوال القرى.
Ya naɗe mun alƙaryatu.
والبيدة.
Ya naɗe mun jejijjika.
حتى كأنما
Dai kai ka ce ni Annabi Muhammadu ya kusanta, ya kuma kusanta gare ni.
دنا فتدلى لي. ولي طاب موقف.
Kai gare ni matsaya ta yi daɗi, ta yi daɗi gare ni, ina mai tsayuwa tare da manzo Allah.
يخيل لي.
Yana riya mun, yana riyawa a gare ni.
حتى كأني رأيته.
Kai ka ce ni na gan shi. Riyawar shauƙin da angon annabi da riyawar ya zama gani kai ni na gan shi. Ina ganinsa gashi nan daga riyawa ne dama aka yi riyowa. Saboda tsananin shauƙi da kuma tunaninsa da tafakkurinsa da riya shi.
جهارا.
A bayyane.
وخبسي بالجوار منظف.
Yace kaga kuma hubusi ko ɗauruwa ta wato makotaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin tsaftacewa ne.
فكم قلب الهادي الدلال هداية.
Da yawa mai shiryatar da bayi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya juyar da bata zuwa shirya.
إذ البطل يمحى.
Yayin da ɓarnace-ɓarnace ko ake goge ta.
حين بالحق يقذف.
Yayin da ake jefa wato ainihin ake jefa gaskiya wa ake jefa ɓace-ɓace wato a rugurguza ta bilhaƙi da gaskiya daga hadaran manzo Allah.
أرى موبقات العبد.
Ina ganin ababai masu halakar da bawa.
تمسي عديمة.
Ta zamanto babu ita duka ta kauce.
إذا التفت الحادي.
Yayin da mai shiryatar da bayi ya yi waige zuwa gare shi.
إليه. ويعطف.
Yana mai tausasawa gare shi da ni'imomi, duk wani abin da yake halakarwa ko yake janyo matsaloli sun kauce. Yayin da hali ya kalle shi kallo na luɗufi, kuma kullum yana kallon sa na luɗufin, mu ma ya kalle mu. Allah ƙara na daraja. Na'am.
له حب Ta laulaka.
Yace shi kuwa manzo Muhammadu yana da hudodi guda biyu, shine mukamai guda biyu. Na farko laulaka, ba dan kai ba da ba komai, da ba a yi kowa ba.
Faltuda.
Na biyun kuma mukamin roƙi a baka, ka nemi ceto a baka ya Rasulallahi.
Washfa'an.
Nemi ceto.
Tushaffa.
A baka ceton.
Wa inni qurbahu atalaqafu.
Hakika ni kusancin nan nasa nake neman taladdufansa, ina mai kusanci da manzo Allah. Ci gaba.
Aqaftu ala ba'd an-nabi Muhammadin.
Shehu ya ce na zauna, baka gama waƙar ba.
Eh, bakar so.
A kaftu, na zauna, na kifu, na durƙusu a bisa ƙofar nan na Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina nan, shi sa kaga ba ƙofar wannan ake zama ba, wannan za a je ƙofar Annabi. Shehu ya zauna yana nan, a nan nan kuma komai da komai yake. Allah ka ban ma ƙofar Annabi. Na'am.
Wa man fatani lam ulfa man zaka a'fifu.
Wanda duk ya ƙetare mun, ma'ana ya tsere mun, ban same shi ba ko ban gan shi ba ko ban same shi ba, ba ka samu na ina mai baƙin ciki da shi. Ko menene man ya zo da nan na akili ne ko da gairar akili ne, man mama man fata ni wanne ya tsere mun ya tafi ban gan shi ba ko wane ne ko kuma ban same shi ba.
Min zaka a'fifu.
Ba na yi zama ina mai bacin rai da sababin wancanan ka, saboda abin da na samu ina nan ƙofa Annabi, a nan komai da komai yake. Ko wani abu ake samu na duniya ni ban samu ba, to ba na bakin ciki dan ina ƙofa Annabi, na samu sama da shi, ina nan wajen manzon Allah. Shi Shehu yake nufi.
Idza ma safa lil munhamin na.
Ce idan wato Muhammadu munhamina ya tsarkaka gare ni.
Fa innani.
Na ji ba komai sai shi, shine tsarkaka. Na ji ni ta tas tas, Annabi kawai. Ka ji mukami mai daɗi. Idan bawa ya ji haka, abin ba lamarin sai Allah, ba zai wasafu ba. Ba komai fa, duk wannan rigingimin kai Annaba kawai kake so, kai shi kawai ya ishe ka. Yayin da bawa ya ji haka kawai manzon, to safa'i kenan. Eh, shi ne ce to idan ko manzo Muhammadu Muhammad na ya tsarkaka gare ni, na zama haka, na zama sai shi, kuma a hakan yake. Allah kai mana haka. Now.
Ka qasid kafurin.
Sai in zama kamar mai nufin sarki Kafuru ne.
Bala ara.
Bari nan ina mafi ɗaukaka da haka.
Wa ashrafu.
Ina mafi ɗaukaka da girmama daga mai nufin Kafuru, babban sarki. Wannan ake duk wanda kaga yadda ba magana. Irin kwalliya da ado da ake da irin abubuwan da ake samu na duniya, in kaga manya na in sun do an ce ya ga sarki Kafuru ko a an gama, to haka nake zama. Sai na fi ma haka, saboda ni wannan nake nufin da wannan nake tunkara wajensa ya fi kowa, shine Annabi Muhammad.
Kharifi.
Zamanin zafi na.
Shita'i.
Sanyi nawa da bazara.
Zikir Muhammadin.
Aiki na ambatan Annabi Muhammadu ne.
Ad-dahara.
Matuƙar zamani.
Wa madhuka indi.
Yabanka a wajena ya Rasulallahi.
Marba'un.
Shine makakanta nawa.
Wa musayyafu.
Mu kuma masanyata, ma'ana bazara na da kakana, lokacin sanyi, lokacin kaka, lokacin zafi, lokacin komai a cikin ambatan ka nake. Idan lokacin da kayan noma ya daɗi, komai waje-waje a ƙauye, ko ana cikin kaka, lokacin Annabi Muhammadu ambatan ka nake. Lokacin bazara, raniya, ana ta noma, ana ta shuka, ana ci koma me ake ciki dai, ni ambatan ka shi nake. Ma'ana shi ne abin da Shehu yake nufi.
Wa naumi.
Yace bacci na.
Wa ba'si.
Da farkawa ta daga baccin tashi.
Fi shuhudi nabiyina.
Ina cikin shuhudin Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sawa'an falil aghyari la atashawwafu.
Daidai ne. Ina ganin Annabi a bacci, in na farka ina ganin sa ko saboda haka da baccin da farken duk ɗaya ne. In ka ga ana bacci, ƙyale. Shine wani mutum yana yin wasa da Shehu, Shehu yana kwance, shehinsa ya zo, Shehu suka yi radar Ayyashi. Shehu yana zaune a kan kujera, Shehu Ayyashi yana kan kujera yana ta jan carbi, Shehu kuma yana kwance a gefe can yana ɗan hutawa. Sai wani irin masu wasa da Shehu ya shigo, yana cewa ka tashi mana Barhama, ba kai ba ne mai mukami, kai ne ga wasu, ka tashi ka san gida, tashi ma. Sai Shehu suka yi raje ce a bashi ya bashi, ai babba ne mai mukami kaza, ce ai wani mukamin sai a bacci, wani mukamin ba dai ido biyu sai a bacci. Kisan na ce to ma sa rai. Shehu kenan. To da baccin da farkawa duk ɗaya ne, don abin nema dai shuhudan annabi ya ce duk ne, saboda haka sai na zamanto.
على كل حال لا أرى غير أحمد جميلا كريم.
Na? Ba mu ƙarasa baitin ba.
نعم. سواء فللأغيار لا أتشوف.
Ba na son kaye zuwa wani Allah gayo a gayar. Annabi ya isa da wani al'agayaru gairori, wancan kaza, wancan kaza, ba na tashawufi tsin kaye hango wani abu ba manzon Allah ba abadan. Shi ko annabi in ka hange shi ka riƙe shi ya isa Allah ka hanga ka haye. Shi ne shi wuce ba na yin tsin kaye zuwa gairori, ba gairu ba ma a gayaru duka ba ruwana da su, saboda me? Saboda shuhudi na da zamana tare da manzon Allah. Na'am.
على كل حال لا أرى غير أحمد.
A kowane hali na wani dai babu ina ganin wani Ahmadu.
جميلا.
Mai girma.
كريما.
Mai girma dai.
يجزل النيل.
Yana gwaɓaɓa baiwa gare ni.
يعطف.
Yana kuma tausasawa na baye-bayen lafiya gare ni.
وعيد عدوي.
A jawar ɗanwa.
Eh, ba ƙarsu.
To, ice wa idu aduwi, narkon nan na maƙiyi nawa yana yi mashi tanaji, zan gamu da shi ne, bari dai mun tanaji.
لم يخفني.
Baya tsoratar da ni wa wa'adihi da alkawarinsa.
سراب بقيعان.
Ka san wani ce, a ai muna nan muna kaza, za mu yi maganin sa ne. Eh, ai ana shirin makar ko? Ana kulle-kulle da sharri da jafa'i da ƙarya. Wani ma ya yi alkawari sai ya tozartar da Shehu ko wani ya ce sai na wulaƙantar da shi, alkawarinsa kenan, ba haka mahasada suke ba. Ya ce to duk wannan baya tsoratar da ni, saboda duk abin da maƙiyi zai shirya na sharri, ice sarabu biqi'ani, kawalwalniya ne akan tandaryar tsakiyar titi.
مدى الدهر يخلف.
Matuƙar zamani kuma yana mai kaucewa ya bauce.
قلوني.
Kaga shine wanda Allah yake misaltawa ne, yahsibu huzzam kasarabun biqi'an yahsibu huzzam an ma'an, sai kuma ya je ya zama ba komai. Ka hango ruwa wal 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 kamar gaske. Kaga wannan ai ƙarya ne. An rana ta daki titi, to ruwa sai ka ɗauka wani kogi ne, kamar za ka ƙarasa ka sha ruwa, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kana hango ruwan dam da kai babu ruwa, ba shi ba ne. To mugun tanajin makiyi da mahasadi gare mu kenan, baya tasirin kawai. Sai dai ya niyya sai a tattara niyya sai bala'in ya komo kansa. To shi da shi ce baya tsoratar da ni tanajin makiyi na sharri ko alkawarin nasa sai ya cutar da ni. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ni.
قلوني.
Sun ƙi ni mahasada.
وكادوا.
Sun kusanta.
بل جفوا.
Wakadu sun yi kaidi gare ni.
بل جفوا.
Bari sun yanke mu, sun yi jafa'i, ko gani na ba sa sani. Subhanallah.
وتقولوا.
Sun kage ƙarya, ƙala ya ce kaza, shi ne ya ce kaza, ta ƙawwal ƙarya, ban je ba, ban gani ba, shi ta yanka mun sharri. Sun aka suka yi taimu.
Shi kuma alama ne na alkhairi. To in ba a yi maka taƙawuli ba, me za ka kai waye kenan? Ƙarya baka ji ba baka gani ba saboda hasada. Ka san babban ba makarashin da ya kai mahasadi. Yanzu zai kago ta. Baka san shi ba, baka ba gaira ba dalili. Ce ai kai ce kaza, kai kaza, ko yayi kaza da kai, yayi kaza, bayan baka sani ba. Husadu kenan. Taƙawul kenan. To kuma an wa magabata duka manya. Shehu shi ne ce shi ma an masa kaidi, an masa cutarwa, an masa. To in ba a yi bawa ba zai faɗa ne? Ai akwai waliyan da ba a yi masa ba, me suka ce? Ba shiru suka yi ba, sun ci bulus ko? Ai dole wannan haka waridi ga waliyai yana zuwa musu ne a bisa abin da suka gamu da shi. Haka kowa tun daga annabawa. In ka ji irin kaidodin da aka yi wa Shehu, inda za mu tsaya a nan wata ƙawwalu a warware ƙarya a cikin guda 50, mu faɗi ƙarya ƙarya biyar da aka yi wa Shehu a cikin wannan rayuwar, in ka ji wallahi sai kai kuka. Amma Shehu ya san ma ana yi, Allah kawai da manzon Allah. To ta kawwal kenan. Baka ji ba baka gani, baka ji ba baka gani ba. Ba na mance a ta shekara da aka yi addu'a Allah tsare mana sharrin ban ji ba ban gani ba. Ban ji ba ban gani ba. Fatihu ne ke cewa ayi addu'a Allah raba mu da sharrin ban ji ba ban gani ba. Shi ne da ke ba Hausa maraji sha. Menene kuma haka ban ji ba ban gani ba? Baka san ban ji ba ban gani ba? A ai sharri ne. Shi sai aka ce ai kaman mutum kawai a yanka wani abu a ce ya ce da bai ce ba, bai san da zancen ba. Ko a je a yi wata ɓanna, a je a kamo mutum a ce shi ne, bayan bai sani ba, shi ne ban ji ba ban gani ba. Shi to ban ji ba ban gani ba kenan. Ana nan, ana nan, ana nan. Ranar aka yanka wani sharri, aka je aka ce a zai a taho da shi, shi ya kulla magana, shi ya kaza. Aka zo aka zauna aka dinga rigima har da polis. Aka yi magana ya shiru ya ce to ban ji ba ban gani ba kenan. Ba daɗi, amma sai bayan Allah ake wa. Allah ka ƙara mana haƙuri.
Wala daira.
Babu cutarwa.
Anni aqra'u dhikra a'rifu.
Ni ina karanta wato Alƙur'ani, ina kuma mai sani da abin da yake cikin Alƙur'ani. Don haka duk abin da za a yi min ba zai cutar da ni ba. Ina riƙe da annabi, ina karanta Alƙur'ani, kuma ina samun sanin me Allah yake faɗa. In ko za ka karanta Alƙur'ani, duk bala'in da za a yi maka, to za ka samu nutsuwa, domin za ka ji an wa wanda ya fi ka a cikin Ƙur'ani Allah ya faɗa. Abubuwan da aka yi wa annabawa daban-daban, abubuwan da aka yi wa annabawa har ya zo kan annabin annabawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an masa ƙaryace-ƙaryace da sharrori da bai ji ba bai gani ba. Shi aka fi yi wa sama da kowa, kuma shi ya fi kowa daraja. Kuma kanka ce wai sai ka san da yawa mutum za a ce ai za ka yi sharri kake, amma sharri maimakon naka ne zai kare ka, shi zai ma ka san ya fi ciwo. Wanda zai tsamo kan jajiya a ce shi ne zai dilmiya ka, ka halaka, ai da ciwo. To kar ka damu da wannan, haka lamarin yake. Wanda kake jin shi ne zai tsamo ka, shi zai hana cutar da kai, ya zama kuma shi ne zai cuce ka, shi ne ma abin da aka fi yi. Wane ina makiyanka, nemo mun ina suwaye, ka san kowa na da makiya. Sai ka dinga hanya ya can kana ta tunanin makiyanka kuma na kusa da kai. Ba a sai ka nutsu wani karatun sai dai ka saurari bakin manya su gaya ma. Eh, saboda haka wani bawan Allah yana ba mu bayani wanda gaskiya bayanin nan in ka tsaya kan shi na Alƙur'ani, in ka duba za ka ga duk abin bayani shine duk abin da ka gani ya same ka daga ɗan uwanka musulmi ko ɗan uwanka na jini Ko ɗan uwan abokin harkarka naka dai wanda kake da hulɗa da shi, to duk abin da zai faru kar ka damu na sharri, kar ka damu ba komai, kuma kar ka yi mamaki. Ɗan uwa yana iya sharri. Idan kuma kaga wani abu ya same ka na alhairi, ɗan uwanka yayi maka alheri, kar ka ruɗe, kar ka gigice. Ɗan uwa zai iya ma dukkanin alhairi kamar yadda zai iya maka dukkanin sharri. Kuma Qur'ani ne ya tabbatar mana da wannan a kisar Annabi Musa ko? A cikin Annabi Musa duk Allah ya tattara mana wannan. Kaga dai Karuna dan uwan Annabi Musa ne, abokan wasa, kazan ne, abokan wasa ma suke tare. To saboda haka kaga wannan yan uwantakar ta kai jini ɗaya ne a ɓangaren shaƙiƙai ne iyayensu, amma ka kalli irin sharrori da ya ƙaru ne ya yi wa Annabi Musa. Idan yan uwantaka tana hanawa a yi sharri, da ƙaruna bai wa Annabi Musa sharri ba. Wanda har ya masa babban sharrin da abin da ba aikinsa ba ne. Annabawa ba sa saɓon Allah, kuma a lokacin ƙaruna sun ɗaure wa zina da kuma bauta wa wani Allah. Akan wannan shi Annabi Musa yake ta faɗa, yake ta wa'azi a daina, a daina shirka kuma a daina zina. Akan wannan an ji kissa, ai Qur'ani ya kawo mana duk abin da ya faru, inda ta zamanto Annabi Musa ya shiga hali lokacin yana an taru ana cikin jin wa'azi, yana ta magana a daina, a daina zina, a daina kaza. Ka san dama kullum masu wa'azi cikin hadari suke. Sai kana kai ka nufa Allah kana cewa a daina abin da Allah baya so, a dinga yin abin kawai wani yana can yana hararo ka, gani yake kawai da shi kake, kai ku aikin Allah kake yi. Wani kawai ta wani dattijo ana karatun ashariya da safe da asusuba, shi mai ashariya yana magana. Akwai wani mahaushi mai fita zuwa abatuwa da sassafe da asusuba zai fita su je su yanka. Shi kuma yana gudun ashariya, ina magana gudun duniya, sai zo zai shige yana gaida malam, to sai yana jira ya karasa karatu. Ana ja yana fassarawa, ana da yana faɗa yana cewa mai ashariya yana jan wannan baitocin na ta'i a cikin ta'iya nan ce tafiyar ka da sammakonka zuwa neman duniya ba zai fidda kai ba, ranar mutuwa ka na tafi sai ka yi nadama. Sai da aka gama karatu aka kai ɗalibi ya ce alhamdulillah, sannan sai malam ya fita alai an fito ya a dakata dakata, yau zagin ya zo kai na ya za ka yi haka. To haka yanzu ga shi mun ko ɗariƙa ka ce ‘yan uwa mu riƙe ɗariƙa, a daina sakaci, kowa ya riƙe wazifa. Wani yana nan baya wazifa kawai shi ɗan ɗariƙa ne, da ka faɗa aka da shi kake. To kanka riƙe ɗariƙa, saki, sai a yi wa'azin saki ɗariƙa ko. To ire-iren waɗannan abubuwan. To sai Annabi Musa ya matsa cewar a daina zina, a daina zina, zina ta gama ko ina a gari ana ta baɗala, a bari, a bari. To abin sai ya damu Ƙaruna, sai suka dinga ɗauka kawai wa'azin nan da su yake. Sai da ya haɗu Annabi Musa da yamma yana wa'azi, ya miƙe yana ta yi, yana ta yi, ashe Ƙaruna ya hayo wata magajiyar karuwa ta zo ta kunyata Annabi Musa cikin jama'a, ta ce shi ma yana yin zina. Annabawa ai ba sa ɓarna. Annabi Musa yana cikin wa'azi sai wannan karuwar ta ɗaga hannu cikin dubban jama'a, ta ce tana tambaya me hukuncin mutumin da yake wa'azin a daina yin abu kuma shi yana abun. Kafin Annabi Musa ya ce, sai ta ce domin maganar da kake a daina zina, kai ma kana ko jiya a ɗaki na ka kwana. Annabi Musa sai ya rikito, sai ya faɗi, sai ya suma saboda damuwa. Sai mutane Suka dinga ihu ana ashe ƙarya ne, wazin ƙarya ne, ashe kaza. Wannan ya kai duka ana tofa mai yau ana buƙatar Ƙaruna ta biya. Kace kowa ya je ya ci gaba da sha'aninsa, ashe ma zancen banza ne. Annabi Musa sai can da ya farka sai ya ce, ya Allah, ka ga abin da bawan ka yi mun. Allah, ni ba zan yafe masa ba, ka bi mun haƙina, ka ba ni damar da zan masa intiƙami. Ka san lamarin haƙuri sai manzon Allah. Shi annabi shi in aka ci masa mutunci sai ya addu'a alheri. Me ba su yi masa ba a hanyar ɗa'ifa, amma an shayi Allah shi masu azaba zuwa suka yi daga Allah, me yake sa ya musu? Ya ce Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sai annabi Muhammad da Allah ya ce da Annabi Musa an hore masa, an bashi ƙasa ya yi abin da yake so da ƙasa kawai. Ya yi godiya ga Allah, ya tashi sai ya tafi ya shiga gidan ƙaruna. Dama ashe sun shirya za a yi walima da wannan karuwar da mutane, kuma an ba ta maƙudan kuɗi, an ba ta gida in ta yi wannan sharrin. Kuma sannan da an tashi daga nan wajen wa'azi za a je a yi walima ta jin daɗi na fati. Sai Annabi Musa ya farka ya bi su cikin dare, ana can ana cikin fatin wannan abin da suka yi na rashin mutunci. Yana zuwa an san Annabi Musa cikin fushi, gashin kansa duk ya tsefe, ya miƙe, ya taho a hargitse, abin tsoro. Idan na shige ciki wajen babban ogan, to ba mai hana shi, ɗan uwansa ne. Yana shigewa ya shishige kowa, ɗan kulab ana kan tebur ana ta jin daɗi. Suka gano shi aka yi tsit, ana waiga, ya shige ya tafi haccan idda ki teburin da yake ce da ƙaruna. Sai ya shiru, sai tsoro ba san aka yi tsit. Sai annabi Musa ya ce, ya ke kasa, kama mun shi. Kafin ka ce mai wannan, annabi Musa ya jefar da tebur, sai shi da shi kasa ta kama shi ragagagaga ƙawahuwa. Yana kai mun afuwa, Musa, ka dubi zumunci, ka dubi zumunci da babanka da babata. Musa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ji baya ce ƙasa kama shi. Nan da nan ta zo cinya, magiya yake ta yake kama mun shi ƙasa. Sai da ƙasa ta kama ƙaruna har kansa, har ya nutse, ya shige ƙasa. Sannan nan Musa ya nusa, kaga inda wani shaki ya juyo gudu zai yi. Sai kuwa nan Musa ya tafi koma can gindin dutse ya zauna yana ta zikirin Allah. Ga gida a cike da dukiya, ga kayan abinci, ga kayan komai da komai gwalagwalai. Ga shi bai da ɗa, bai da kowa, bai magaji sai Musa. Sai mutanen gari 'yan gulma suka fara, bari ku gani, tun da dama shi ne magajinsa, shi zai zo ya shiga gidan ya gaje gidan yake so, shi sa ya zo ya yi wannan aiki aka nutsar da shi ƙaruna, gidan yake so. Ka san mutane. Annabi Musa ko yana jin wannan, tun da izinin harka da ƙasa yana da kwantara da kwantaka da ƙasa, sai ya dawo gidan, ya tsaya bakin ƙofar gidan, ya yi kiran ƙasa, ya ce ta kama gidan. Gidan ma sai ya nutse, ya nutse, ya baje, ya zama babu shi, ya haɗe da ƙasa. Shine babu gidan ƙaruna. Dan ba don wannan ba, irin abin da aka haɗa a gidan nan, ko da a hoton sai ka gani a gidajen tarihi, amma babu shi, gidan ma ya nutse. Hadisi ya inganta, annabi alaihi salatu wassalam ya ce ƙaruna kullum yana tafiya a cikin ƙasa tun daga wannan ranar iya tsawon gejin mutum, ba dogo can ba, ba gajere ba, madaidaici.
Iya tsawon mutum daga kansa zuwa kafarsa, kullum Ƙaruna ƙasa tana jan sa adadin haka, kullum tana jan sa adadin haka. Ranar duk Ƙaruna zai dira ƙarshen ƙasa ta bakwai, ranar alkiyama za ta tashi. Ina nan yana ta tafiya. Kuma yan uwa mu shirya, ya kusa da rana. To irin wannan kaga ɗan uwa ne. To idan muka dawo kuma a kisa a nan Musa, shi kuma alherin da yawa ɗan uwansa Haruna, dan tsananin so da soyayya ta ɗan uwa da ɗan uwa, in Allah ya sa aka samu muwafaka. Allah ne fa ya aiko Annabi Musa ya ba shi manzanci, amma ya nemi ɗan uwansa Haruna yana cikin gari yana harkokinsa, ya ce shi ba a ba shi manzancin ya taya shi. Ya karɓo masa, ya karɓan man manzanci, ya zama Haruna annabin Allah mursali. To in ka dubi wannan ɗan uwa, babu abin da ba zai iya maka ba. Duk abin ɗan uwa ya maka, kakkai mamaki, ya cancanta ya yi maka na alkhairi. In kuma na sharri ya maka, kakka damu, ka tuna wancan. Mu ƙara annabi daraja. Na'am.
على غير ذنب غير أن محمدا وأتباعه سهمي ولا أتأسف. رضيت بربي والخليفة مسلكي، إمام رسول الله لا أتخلف. دليل رسول الله والبيت قبلتي، نصوم وبالبيت الحرام نصلي سجود الرأي تعرضا لآلائه شكرا ولا نتقشف. يموت بغير من يعزه فإنه للدين يعلو سرمدا ويربو. فيا رب فاصل بي صراط محمد وصحبي وأولادي ومن يتحنف، وتغفر لي والوالدين وهب لنا دخول جنان لا نخاف ونعصف. وهب لي مرادي في إقامة دين من نفى ما سوى الإسلام في الكون يعرف. أمولاي هذا الشيب والعيب زائد وحق لعيبي آنذاك يخفف. وإن دام هذا العيب والشيب هكذا سأقلع شيبي مثل غيري وأرجف. كما قد أغطي بالآماء بعدها على أن علم الله لا يتوقف. صلاة وتسليم على خير هاشم وآل وصحب أرشدونا وثقفوا. على غير ذنب غير أن محمدا.
Wannan duk izaya da wulaƙanci da ƙaryace-ƙaryace da sharri da zagi da suke mun mahasada ba tare da wani zunubi ba, ba abin da na yi. Kawai face cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
ولا أتعصب.
Wala.
وأتباعه.
Cewa Annabi Muhammad da mabiyansa
سحمي.
Su ne rabona.
ولا أتعصف.
Babu ina ɓata lokaci, kawai Annabi Muhammadu ya ishe ni. Ba ruwana da kowa. Kuma kowa ya sani Annabi Muhammadu da mutanensa mabiyansa tun daga sahabbai har zuwa yau, duk wanda yake na annabi, masoyin annabi ne, shine rabona, shine nawa a rayuwa. Duk wani wanda ba annabi yake tare da shi ba, ruwana da shi. Dukiyarsa ko mulkinsa ko waye, ba ni ba ruwana da shi, na annabi kawai.
Sallallahu alaihi.
To wannan shine laifina, ba ciwa-ciwa da ni, shine kawai Annabi Muhammadu ya isa. Zagi, cin mutunci, ya za a yi, ya za a yi, shi kenan abin da ya janyo. In ko wannan ne ya janyo taɓa Shehu da ciwo Shehu zarafi da ƙaryace-ƙaryace, Shehu ce ba yadda ba zan kula ba, ba zai dame ni ba, annabi ya ishe mu. Na'am.
رضيت بربي.
Ni ko in yes na yarda da Ubangiji na Allah.
والخليفة مسلكي.
Shine Allah alwahid alqahhar, la ilaha gairuhu. Addinin musulunci kuma shine mahaɗata, nan ne mashigata addinin da nake yi.
إمامي.
Shugabana, limami na.
رسول الله.
Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لا أتخلف.
Babu ina mai yin baya ko Wato bari daga barin Annabi Muhammadu, na tare da shi.
دليلي.
Dalili na, jagora na.
رسول الله.
Annabi Muhammadu ne, shine jagora na mai kai ni ga Allah. Shine jagora na, shine dalili na da tsira na alkiyama, shine hujjata a rayuwata a duniya, Annabi Muhammadu na.
والبيت قبلتي.
A ɗakin Allah shine Ka'aba, dan ne alƙiblata, nan nake kallo nake sallah.
نصوم.
Ina yin azumi, muna yin azumi.
وبالبيت الحرام نطوف.
Muna yin dawafi kuma a ɗaki mai alfarma shine Ka'aba, aikin mu kenan.
نصلي.
Muna yin sallah.
سجودا.
Halin kasancewar mu muna masu sujada ga Allah.
راكعين.
Halin kasancewar mu kuma muna masu ruku'i.
وإننا.
Hakika mu da mutanenmu masoya Annabi, kaga duk jami'i yake ko? Na dufu, nusalli, raki'ina, sujjadan, ko? Yace to hakika mu masu wannan hali da muke tare da Allah da Annabi haka.
على ذا درجة.
A bisa wancanan ka daraja na muka shuɗe, akan haka muke tafiya a rayuwar mu har ranar zaman mu da Allah.
الدهر.
Matuƙar zamani.
لا نتعسف.
Babu muna wato ɓata lokaci cikin tafiyar mu bin Allah kawai da riko da manzo Allah.
ولسنا نبالي بالصليب.
Babu muna kula da wato salibi, shine cross, church, masu bauta, masu addinin church, ba ruwanmu da su. Addini na kaɗai ta Allah kawai, duk wata shirka da wani Allah da wani annabi ba ruwanmu da su.
فلا نرى سوى خالق الأكوان.
Babu muna ganin komai face mahalicin halittu, shine Allah kasantattu.
يعدي.
Shine yake yin baiwa.
ويتخف.
Yake kuma a tsarabantarwa da baiwa ga waɗanda ya so ya ba wa. Allah ka ba mu.
ونذكر مولانا الجليل.
Muna ambaton Ubangijinmu mai girma, shine Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. تعرضا لآلائه.
Muna kuma masu kusantuwa zuwa nemomin Allah, muna samun nemominsa, muna godiya da su.
شكرا.
Muna masu godiya ga Allah a bisa nemomi da yake mana kullum.
ولا نتقشف.
Babu muna takashufi a cikin rayuwa, komai muka samu muna wargajewa mu ci abinmu, babu economic takashufi, kawai a samu a ci. Kar ka saurara, Allah ba zai tauye ka ba kana tare da Annabi. Kar ka ji tsoron talauci, cika bayar abin da ya samu, iyalai su ci mai kyau, a ci mai kyau, a gode Allah. Inda kuɗi a yi zakka, inda riga a sa, ambaci Allah, yi salati ga manzon Allah, ka fito fes fes. Ba haka suba Shehu mu take ba? So haka Annabi yake, haka Shehu Tijjani yake. Yau Allah ya wadata kowa, Allah ya zo da abubuwa zahiran wa batinan, kuma Allah ya bayar, ya ba da mai albarka, kuma ya ba mu ikon taimakawa juna. Kaka yi zama damƙe.
يموت بغيظ.
Ya mutu yana mai mutuwa bi gaizin, da baƙin ciki, shi makiyin Annabi.
من يجز.
Wanda yake yin jin haushi da baƙin ciki da rashin ladabi ga manzon Allah, ya mutu da baƙin ciki, baƙin cikin kuma da ba zai kauce ba. Ya rayu da baƙin ciki, ya mutu cikin baƙin ciki, ya tashi cikin baƙin ciki. Gashi nan kowa yana gani, kowane lokaci da kowane zamani, makiyan Annabi, domin makiyan da mahassadan suna da yawa, kuma duka mai taba masoyi ya taba abin so. Mafi yawa ba taba bayan Allah ake, ana zagi, ana cin mutuncin masoya Annabi ba, da zagi da cin mutunci da annabin ake yi. Eh, zai wanda ya taba masoyan Annabi, Annabi ya taba. To kama na taba Annabi, to duk mai yin asala, mai bakin cikin lamarin Annabi da addinin Annabi, to ya mutu da bakin ciki, ma'ana zai mutu ne tabbas cikin bakin ciki, domin abin da baya so ya gani na ci gaban addini da ci gaban Annabi Muhammad, wallahi mutuwa zai aita ta yi, ya ma mutu.
Shi ne shi Alfazazi kaga cewa a hasiduhu mut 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 inna aishaka an kadu. To kaga a nan mu a matafiyan mu ta yan gurguzun zallan matafiya, shi ma mahasadin nasa nan dama mutuwar ya mutu matacce ne. Sai shi a fara ce domin rayuwar da zai yi ta bakin ciki ne, rayuwar damuwa ne. To ya ma rayun ma cikin bakin cikin, balle rayuwar dama babu ita, dama ishira ce da ɗaya ne. To tun da ni ga Shehu ya faɗa mai fushi da damuwa, to shi kawai ya mutu, yana mutuwa ne da bakin ciki da gaizin. Allah ka kiyaye.
Fa innahu liwa dini.
Lamarin da sha'anin hakika tuta ta addinin musulunci yana ɗaukaka, yana daɗa shida tuta addini.
ya'lu Wa yafrafu.
Yana bula, yana bul bul.
Sarmadan.
Titir. Duk sukanka da kushewarka da harka annabi da musulunci ba ruwan Allah. Ɗagawa kawai. Zaman ka lafiya, girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba haka ba kai talaba ba ce a ba da kuɗi a kamo kama ba annabi ka taba ba. Kai duniya da lahira abin sai ka ci gidan Allah baya kyalewa. Mulki annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma riko da annabi, mutanen annabi, duk wanda Allah ya yarda da shi ya bar shi a da'ira annabi yana so shi. Riƙe ko jikanka ne ka huta. Amma in ba haka ba ya mutu bi gaizan ɗin nan ya same ka ya sauka kanka ka shiga uku, ko ba kai kaɗai ba fa. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
Fa ya rabbi.
Ya Ubangiji Allah.
Fasluk bi sirata Muhammadin.
Shehu ya ce zira da ni tafarkin nan na annabi Muhammadu.
Wa sahabi.
Sahabbai na.
Wa auladi.
Da ƴaƴaye na na ruhi da na jiki.
Wa man yatahannafu.
Da duk wanda yake addini hanifi shine addinin musulunci. Allah ka zira mu a tafarkin annabi Muhammad.
Wa taghfiru li.
Shehu kenan. Shehu kenan. Yanzu ka ce ba za ka zo a yi da kai ba, ba kai a cikin wannan addu'a da Allah wace asara ce ta kai wannan?
Babu.
Ka so Shehu san annabi ne. Ga shi komai ka ji a yi da kai. Idan bala'in ya zo a kawar ba kai a abin nan, a zubo ka cikin rahama. Fasuluk bi sirada Muhammad. Ko gashi nan da sahabbai na da masoya na da ƴaƴaye na. Shehu fa ya ce ƴaƴa ba kanka ɗauka ƴaƴan da ya haifa kenan. Shehu ne duka ƴaƴan ruhi da su ne ma ake gabatarwa. To duka wannan Allah ya sa maka wannan ya baka wannan ba sai ka riƙe ka gode ba. To wannan bai samu wannan ba fa. Amma wa'ancan addu'o'in nan na bala'o'in nan wanda ya ce ba shi yana da ƙiyayya ko yana hasada, wa'ancan zai fariska su zai karɓa. Allah ka kiyaye mu.
Wa man yatahannafu.
Da wannan ke riko da addini hanifi shine addinin musulunci. Kaga kowa da kowa da an haɗa mu musulmi duka a ciki.
Wa taghfiru li.
Ka yi gafara gare ni ya Ubangiji Allah.
Wal walidaini.
Ka yi gafara ga iyaye na.
Wa hab lana dukhula jinanin.
Ka ba mu mu da su da masoyan da ƴaƴayen da kowa da kowa da muka ambata, ba mu ya Ubangiji Allah shiga aljannatu.
La nakhafu.
Babu muna masu jin tsoro.
Wa na'safu.
Ballantana mu samu yin baƙin ciki, kada mu samu tsorota ko baƙin ciki a lahira ko a duniya.
Amin.
Saboda albarkacin manzo Allah.
Wa hab li muradi.
Ba ni muradi na ya Ubangiji Allah.
Fi iqamati dini man nafa.
Cikin tsaye da addinin nan na wannan da ya kore.
Ma suwal islam.
Abin da yake wajen musulunci shine addinin annabi Muhammadu, addinin musulunci. Muradi na da abin nema na tsayar da addini.
Fil kauni yu'rafu.
Zamanto ana sanin sa a cikin kasantattu.
Amaulaya hadha shaybu.
Ya Ubangiji na Allah, wannan farfara ga ta nan a kaina.
Wal aibu.
Ga kuma wal aibu za'idu. Ga kuma ga laifi ya yi yawa yana ƙaruwa ko?
Ga furfura ga aibu, tawaru Shehu ke. Na furfura na yi farko, amma kuma sai aibu nake aikatawa. Wannan kuma sifa ce ta kamalallun bayan Allah, ba sa ganin kansu kawai. Kullum cikin neman yardar Allah suke, a cikin haka kuma ake samun Allah. Ga furfura, ka san da furfura, ga ni kuma ban da kirki, ga aibu, ga aikata abubuwan da ba su da kyau, duk tawaru'u ne. Shi ko Allah ko da ka aikata kai ma wannan kirarin an yafe, an zuba maka girma, ballantana kuma babu bin Allah kawai Shehu yake da manzon Allah.
وحق لعيبي آنا.
Yace na'am.
وحق لعيبي آن ذاك يخفف.
Hakika haka ya cancanta li'aibi ga aibu na ya hafafa, a zamanto an haffafa shi, ya zama ya kasa kasa, ya zama ya ragu, saboda ga furfura ana zaka yanzu fa a yanzu yanzu ga shekaru, ga furfura, ga aikata aibu, to ya yanzu ya yanzunta ya cancanta kuma laifi da aibubi su zama sanyin ƙasa, ma'ana a rage su ragu. Ga wannan duk tawaru'u ne, mu ne dai muke ciki, Allah ka rage mana.
وإن دام هذا العيب.
Idan ko wannan aibu da nake ciki ya dawwama.
والشيب هكذا.
Farfara kuma ga ta nan bata ragu ba, ta ƙaru ba.
سأقلأ شيبي.
Da sannu zan ciccizge furfurar tawa.
مثل غيري وأنتف.
Misalin wani na wa'an tufu fiffige ta, tsitsigewa da fiffigewa, ba ma aski ba, sai na saurari aski zan fige furfura. Saboda ga aibu ga furfura, in ban bar aibu ba zan tsitsige furfura, ya Ubangiji Allah. Wannan duk tawaru'u ne, kuma al'ada ce ta kamilallu. Kuma kar ka ɗauka wai magana Shehu yake a waƙa rara, a'a, haka abin yake har a zuciyarsa.
Allah.
Saboda tsananin sanin Allah da tsoron Allah da kuma tsananin koyi da biyayya ga manzon Allah. Na'am, annabi alaihi salatu wassalam shine babban bawan da bai da aibu, bai da zunubi, bai da komai, ta tas ta tas yake. Amma dan tsananin saninsa da Allah, yana bin Allah, yana fargaba da Allah, sai ka ce mai zunubi. Har ma Allah ya yi masa tabbas ɗin in ma wani abu kake ji ko kana ba ka fa da komai, amma Allah ya ce liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, inda shin babu